Ita idan ta je wajen manyan mutane, misali suka ce suna neman harka ce ta sunuka ta baya, sai a yi leɗin shi.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake jimurin kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. A yau muna ɗauke da bayanin Babiyana mai matuƙar ɗaura kai game da kisan Nafi'u da Hafsat ta yi, inda ta bayyana wasu muhimman abubuwa wanda kai da kake sauraron mu abun zai matuƙar ɗaure maka kai. Amma kuma zancenta zai iya zama gaskiya, musamman idan kai wa abun kallo da idon basira za ka fahimci haka. Kuma Babiyana dai ƙawar Hafsat ce, kowa ya san haka. Kuma mutane sun shaidi Babiyana da kawo labarin gaskiya da gaskiya, inda ta ce wannan ci gaba ne da labarin su Hafsat Shushu. Abin da sai a hankali wallahi, mutane ba sa tsoron Allah a wannan rayuwar. Ashe aikin basir ɗin da aka ce an yi wa Nafi'u ba aikin basir ba ne, wa iyazu billah. Ashe harkar threesome ake yi da shi, miji ya san Nafi'u na bin matar shi, mata ta san miji na bin Nafi'u, kuma duka sun sani kuma ana tare. Inda ta ce, dan Allah ta yaya za a yi ba za a ga bala'i da musifa ba? Dan Allah jama'ar musulmi, ku kalli yadda garin Kano yake, gari ne na musulunci, kuma garin Kano garin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Inda ta ce kowa yana da laifin da yake wa Ubangiji, kowa ya san haka, amma dan Allah idan an yi aure a haƙura a daina. Aure dai sunnar ma'aiki ne. Wallahi duk wanda ya wulaƙanta aure sai aure ya wulaƙanta shi. Shi yasa aka rasa gane relationship ɗin da yake tsakanin su su ukun. Ita idan ta je wajen manyan mutane suka ce mata harka ce suna neman wanda za su yi su duka da shi ta baya, sai ta yi masa ma'ana sai ta tura shi. Kuma iyayensa sun san da ya baro garinsu ba shi da wata sana'a da yake yi da ya zo Kano, ta fari ko ta baƙi. Sannan shi kansa mijin ko a kasuwa baya samun sama da 50,000 duk wata. Ga dai saƙon nata ku saurara, amma kafin nan muna roƙon ku da idan wannan shine karan ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda da zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗinku shine zai dinga tabbatar wa duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku.
Sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ci gaban asalin labarin abin da ya faru tsakanin mutanen Ogbomoso ɗin nan, mutum ukun nan, maza biyu mace ɗaya. Abin nan dai sai dai a hankali, wato ku mutane ba ku tsoron Allah a wannan rayuwar. Ta ya za a ashe gaskiya aikin basir ba aikin basir akai ba, wa iyazu billahi. Ashe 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 in gaya muku threesome ake yi. Shi miji ya san kan cewa wa'e yana neman matarsa, sannan haka za ita mata ta san kan cewa mijinta iya neman wa'e, kuma duka sun sani kuma ana tare. Dan Allah dan Annabi, ta ya za a yi ba za mu ga masifu ba? Haba dan Allah al'umman musulmi, garin Kano garin musulunci, garin Kano garin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Kowa yana abin da ba shi da kyau an sani, amma dan Allah dan Annabi idan an yi aure a haƙura. Aure sunnan ma'aiki, wallahi duk wanda ya wulaƙanta aure sai aure ya wulaƙanta shi, ya turmusa shi. Haba, shi yasa aka rasa gane relationship ɗin da yake tsakanin mutanen nan na Ogbomoso, mutum uku, maza biyu mace ɗaya. Ashe ashe ga abin da yake faruwa. Ita idan ta je wajen manyan mutane, misali suka ce suna neman harka ce ta sunuka ta baya, sai a yi leɗin shi. Kuma iyayensa sun san kan cewa da ya baro garin su Ogbomoso ya shigo garin Kano baya sana'ar fari bare ta baƙi. Sannan shi wancan ɗan Ogbomoso ɗin, ƙolo na Ogbomoso, shi kanshi an san kan cewa yaron shago ne, salarinsa bai fi 40,000 ba. To duka ina aka haɗu aka samu kuɗi? Sai ku yi tunani, ku yi tunani. Ina kawo muku wannan abin ne ya zama na aya, ya zama na in mutum ma yana yi a gidan mijinsa, wallahi wallahi ya kiyayi kansa. Saboda idan ma bai kiyaya ba, wallahi sai Allah ya tona mai asiri daga nan gidan duniya har kiyama. Kuma sannan shi ɗan ɗayan garin Ogbomoso, ai iyayensa da ya gina musu gida a garinsu yake musu komai, sun san kan cewa ba sana'a ce da shi ba, sun sani.
Duk abin da yake faruwa, wai dan ɗanka ya nemi maka abu, wai ba za ka faɗi gaskiya ba. Ina ranar irin haka? Tonan asirin duniya har da na ƙiyama. To wallahi ku kiyaye, duk wanda ya taka shari'ar aure, wallahi tallahi sai Allah ya wulaƙanta shi. Duk wanda ya keta wa aure haddi, to wallahi ya sani wulaƙancin duniya da na ƙiyama yana tare da shi. Tunda ku in an yi magana kun rena Hizba, kun rena hukuma, gani kuke in kun shiga kuna da wani ɗan canji ko ɗaurin gindi za a cire ku ko. To wallahi yau muka fara, idan ba za ku bari dan Allah ba, kwa bari dan tonan sililin duniya. Yauwa.
To kun dai ji jawabin Babiyana, me za ku ce akan haka? Muna roƙon Allah da ya kare mana zuri'ar mu baki ɗaya, ya raba mu da zuciya sai mun yi kuɗi ko ta halin ƙaƙa ne. Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha ta mai albarka. Kar ku manta dai, idan har ya kasance wannan shine karan ku na farko a shigowa wannan channel ɗin ta mai albarka, kar ku manta ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda da zarar mun ɗora labari ko bidiyo zai zo gare ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.